Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Kuna tare da Autar Soyayya ne wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Kamar yadda muka tsaya a cikin littafinmu mai suna Najib, inda a can ƙasar Amurka Monica Najib ya umarce ta da ta tafi ta bashi guri, nan ya koma ya kwanta. A nan ƙasa Najeriya kuma mun ji inda Ibtisam ta ƙare da kakarta a lokacin da ta ce mata za ta raka ta, inda Ibtisam ta ce babu inda za ki bi ni, wajen da za ni cikin minti 30 in dawo, in na je da ke ai sai na yi awa 3, gwara ma ki zauna. Bismillahirrahmanirrahim. Granny ta ce, ah lallai na ga dai ƙafata ce ba ta wata ba, kuma wallahi sai na bi ki. Kallon Ummi ta yi da take ta faman musu dariya, ta ce maza ki faɗa mata abin da za ta siyo mu je mu dawo. Nan Ummi ta faɗa ma Ibtisam abubuwan da take buƙata. Babu yanda Ibtisam bata yi ba, amma Granny ta ce wallahi tare za su. Haka suka fita, Ibtisam tana mitar in ta faɗin mata a hanya, wallahi ba za ta iya ɗaukanta ba. Granny ta ce ke kika sani, in kin ga dama in na faɗi ki wuce ki bar ni a nan. A haka kike son zuwa karatu a gabanmu? Ina faɗa kina faɗa, ni wallahi kunya nake ji, sai in ga kaman ana nuna ni a ce muna da ƙatuwar budurwa 'yar shekara 17 a matsayinmu na Fulani a ce ba mu yi mata aure ba. Ibtisam dariya ta saki tare da faɗin ai sai ki ta jin kunyar, ai ban ce ki fito tare da ni ba. Granny ta ce a lallai ni kin ga yi gaba in yi baya, dan gaskiya ji nake kaman ana nuna ni. Ibtisam ta ce ai ko tare za mu jera wallahi, wa ya ce ki biyo ni? Ai ban sa ki ba. Granny tamke fuska ta yi, ita a dole ranta ya ɓaci. Dariya kawai Ibtisam ta saki ta ce kun ji tsohuwa da ƙarfin hali. Tafiya suke har suka ƙarasa kasuwa. Ibtisam ta yi siyayya, Granny ta amshi wasu kayan suka juyo. Har sun yi nisa da kasuwa, Granny ta tsaya. Ibtisam ta ce miye kuma? Granny ta ce goro na ya ƙare, na manta ban siya ba, gaskiya sai mun koma na siya. Ibtisam ta ce kai kai kai, na shiga uku, yanzu mun kusa zuwa gida shine zaki maida mu kasuwa, gaskiya haƙuri zaki yi da wannan goron a yau, ni ba ma uncle ya ce ki daina ci ba yana da illa. Granny ta ce dalla rabu da shi, inda yana illa da tuni ya fito min, mu je ni ki raka ni in siya goro. Su 'yan boko sai iya yi da shegen ƙarya, abu kaɗan su ce an yi bincike babu kyau. Tsaki ta ja ta juya ta fara tafiya. Ibtisam babu yanda ta iya, dole ta bi ta. Sun je ta siya goron. Ibtisam ta ce gaskiya mu hau mashin, na gaji. Granny ta yi tsaki ta ja tare da faɗin in za ki biyo ni ki biyo ni. Yara sai son jiki, Granny na gaba Ibtisam na baya. Wani mai mota ne tun daga nesa ya hango Ibtisam tana tafiya. Yanda take tafiyan zai nuna maka cewa lallai ta gaji da tafiyan. Har ya wuce ya dawo baya tare da fita daga motar ya nufi inda Ibtisam take. Sallama ya yi mata, amsawa ta yi don ita a tunaninta zai tambaye ta ne, sai ta ji saɓanin haka. Tana ƙoƙarin yin gaba sai ganin Granny ta yi a wajen, tana faɗin sannu yaro, ya aka yi? Har katsa ya tsugunna ya gaida Granny, domin ko bai tambaya ba ya san kakarta ce Granny. Amsawa ta yi cikin sakin fuska tare da faɗin tashi yaro, ya sunanka? Ya ce Kabir. Ibtisam kam ranta ya ɓaci sosai domin ganin yadda ta biye mishi. Ya ce mama mu je in kai ku gida. Granny ta ce to ɗana mu je, amma Grandi suke ce min ita da Miskili. Dariya Kabir ya yi tare da faɗin ko dai Granny. Da sauri ta ce eh Grandi haka ne. Kabir dariya ya yi sosai. Kallon Ibtisam ta yi da.
Da bata da niyyar ta ce mu je. Ibtisam babu yanda ta iya, tunda Granny ta bi shi haka ita ma dole ta je. Buɗe ma Granny gidan gaba yayi ta shiga cikin motar shi mai ƙirar Corolla. Ita kam Ibtisam baya ta shiga, sai fira Kabir da Granny suke kamar sun saba, gaba ɗaya ma kamar sun manta da Ibtisam a motar, wacce ta gama ƙulewa da Granny. Granny ta yi ta nuna mishi hanya har suka isa ƙofar gidan inda ya faka. Granny ta ce, "Fito jikana, ai ba ka tsaya nan ba. Ai ba ka tsaya nan ba." Kabir ya ce, "Granny, zan zo gobe, yanzu ana jira na." Kallon Ibtisam ta yi ta ce, "Amsan min namba ɗin shi." Ibtisam ji ta yi kamar ta yi ihu saboda takaici, wato a amsan mata namba ɗin shi, shi ko fara gaya mata ya yi. Ibtisam ya yi dole ta fara rubutawa, bayan ta gama ya ce ta kira ya ga namba ɗin. Kamar ta ce za ta kira shi da wayan Granny ɗin in ta shiga gida, amma ganin irin kallon da Granny ta yi mata, ta san za ta iya tsinka ta, ya sa ta kira. Kabir ya ce, "Na gode, sai na kira." Ko amsa bata bashi ba, ta shige cikin gida cikin takaici. Granny ta ce, "To, sai na ganka." Ya ce, "To Granny," tare da bata 10,000 ya ce a sai goro. Da ƙyar Granny ta amsa saboda ya ce shi ma jikanta ne. Tafiya Kabir ya yi yana tuƙi yana nishaɗi, lallai ya samu matar aure, ya samu irin choice ɗin macen da yake so, domin yana son mace mai nutsuwa da kamun kai. Yau kaɗai ɗaya taɓa ganin Ibtisam ya ga nutsuwarta da kamun kanta. Mu je zuwa. Mai sauraro, a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri na sauraro cikin nishaɗi. Kun ji dai yadda ta kaya da Granny da Ibtisam da kuma Kabir. Wato Ibtisam ita da take shirin karatu, ga kuma Kabir ya ga wacce yake so, bai taɓa ganin mace mai natsuwa irin ta ba. Sai ku tara a karatunmu na gaba ku ji yadda za ta kaya. Kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel, sannan ku yi ƙoƙari ku yi subscribing don samun ci gaban wannan labari a kowane lokaci. Kada ku manta akwai number wayarmu wanda muke ba da shawarwari ga mata wanda suka tsinci kansu a matsanancin yanayi. Ga number 08142138385. Bisalam.